يسوق سحابا والملائكة تتبعه. وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يعز مجمع. وأعلم خلق الله أعدال خلقه من الناس أزكى بل من الناس أشجع. ويقدم للآلين يكسب ناله ويغدو لحما وللثوب يرقه. أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولو هلا ولم تلفه في غالب الوقت يشبه. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين راجلا يتقلأ. كذلك في الملبوس والطيب فائح يجالس أقواما والأصوات ترفع. ويمزغ أحيانا يولف مرة وما هب ملكا قد فالشان أرفع. وما هكر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الكلك ذا الكلك يجمع. وأكرمه المولى أجل كرامة وكسسه من للخلائق ينفع. عليه صلاة الله ما ذر شارك وغنت أمامات على الغسل تزدأ. وما رد دم الدار عن ساعة الذي يذرف أمداها ويجدو ويزدأ. وآل وأصحاب مدى قول شيق أبرق بلنا والمرابي يلمأ. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 2 ga watan 11 na miladiya 2020, cikin wannan jilsa mai suna Taskar Maulidi, wacce take zuwa daga wannan zawiya wacce take unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa, birnin Kano. Muna maraba da dukkanin masu tarawa da mu a irin wannan lokaci na ƙarfe 7:30 zuwa abin da ya sauwaka, da kuma waɗanda suke sauraron wannan karatuka ta dandalai na isar da saƙon manzo Allah kamar YouTube da WhatsApp da sauran duk inda Allah ya kaddara mutum zai samu wannan karatu. Kuma musamman masu shafi na Facebook za su iya tarawa a kullum akan shafi na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano, Nigeria, ko kuma shafi na Kabiru Sunusi, ko shafi na Awwalu Diwani Diwani, ko shafi na Zuladeni Yusuf, ko shafi na Umar Abdullahi. To yan uwa, wannan littafi na Hayatul Islam, wanda kamar yadda muke faɗa a kullum gashi da ƙaramar riga amma babban littafi ne, domin ya tattaro al'amura na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin fasaha muhammadiyya, kalmomin nan na manzo Allah da Allah ya bashi jawami'ul kalim, wanda ya tattaro ilimin duniya da lahira, ilimin farko da ƙarshe. Za mu tashi kan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, shine inda za a tashi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce az-zulmu, Shi zalunci zulumatun, duffai ne, yawmul qiyamati, a ranar kiyama. Ma'ana duk mutumin da ya kafa kansa zalunci, to lahira dan wuta ne, shine ƙarshen maganar. Sannan a rayuwa ma, a rayuwa kanta, wanda ya kafa kansa zalunci to kiyayi ƙarshensa, domin daman asalin ma'anar yawmul qiyamati ranar ƙarshe ce, ranar alƙiyama, domin ana kiranta yawmut taghabun, ranar kamunga, ana kiranta yawmul akhira, ranar lahira. To akhira ƙarshe kenan. To haka shi wanda ya kafa kansa zalunci ya kiyayi ƙarshensa tun a duniya. Kada ya ga cewar ai duk wanda yake zalunci baya kyakkyawan ƙarshe, baya albarka. Wani kuma ya kafa wa kansa zaluntar al'umma, ya ga ƙara samun lafiya yake, ƙara samun kuɗi yake, ƙara samun wata bajinta yake, sai ga kaman babu komai. Ai ba a yi wa fara barka matuƙar daji bai gama cin wuta ba. Haka ba washe ya ce, daji bai gama cin wuta ba, to ba a yi wa fara barka. Duk mutanen da suke tunƙaho ko da ƙarfin jiki ko da ƙarfin mulki ko da ƙarfin dukiya suka kafa zaluntar al'umma, suna gani kamar ba komai ba komai, su saurari ƙarshen rayuwar tukuna. Sannan daga nan suna ganin ruwa ta sha, sun gama lafiya lafiya, to annabi sai ya tafi ƙarshen ya ce a haɗarin ƙiyama, sallallahu alaihi wasallam. Allah raba mu da zalunci. Shi dai manzo Allah shi ya zo shin faɗa adalci, kuma zalunci dai Allah ya kore wa kansa. Akwai hadisi kudisi da Allah yake gaya manzo Allah a hadisi kudisi ke cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, ni na haramta zalunci a kaina da karan kaina, kuma na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa. Kuma abin da ake kira zalunci, kai tasarrufi da kayan da ba naka ba. Shin akwai abin da ba na Allah ba? Ai ba wani abin da ba na Allah ba. Amma duk da haka, saboda tsantsar adalci na Rabbul Izza, sai ce ya kore wa kansa zalunci, baya yi. Yace waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya zalunci a tsakaninku abun haramtawa, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. A wannan dogon hadisi, ya ibadi innakum tuqdiuna bil-laili wan nahari, a cikin hadisin, wa ana aghfiru dhunuba fastaghfiruni aghfir lakum. A cikin hadisi aka je na ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala ataqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqa zalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa ataitu kulla wahidin mas'alatahu. Eh, haka ya faɗa a cikin hadisin. Ma naqa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr. A cikin hadisin da yake cewa ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha man wajada khairan falyahmadillaha wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ina kyauta tunanin haka dai nasoshin hadisin sai kasance, tunda ba wai hadda muka yi cikakkiyar hadda ba, amma dai hadisin ya yi istimali da irin wannan, yana kullukum kullukum dallun, farko haka ya fara faɗa, kullukum dallun illa man hadaitu fasahduni ahadukum. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtu fastaimuna adimukum. Ya ibadi kullukum ari illa man kasautuhu fastakasuni aksukum. Sannan ya jero abin da muka karanto, au kama qala alaihi salatu wassalam, kama qala Allah. An gane? To amma hadisin da ya buɗe da haramcin zalunci ne. Saboda haka mutane mu guji zalunci wallahi, ƙaramin zalunci da babba. A duk inda kake da ƙarfi a kai, kake da umarni da hani, mutum ya guji zalunci. Zalimi baya kyakkyawan ƙarshe, Allah ya kare mu. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin fasaharsa, shine fasaha muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce bi hasbi bin adama luqaymatun ay yakfihi akalatun yuqimna sulbahu ay zaharahu, fa in kana la mahalata ay la budda min az-ziyada fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Wannan hadisai mun karanta su a baya, amma yana daga cikin fasaha muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam cewa ɗan adam ‘yan laumomi a rayuwa sun ishe shi. Kuma wannan hadisin yana nuni ne a bisa yawan cin abinci cutarwa ne a jiki, a lafiya, a ƙwaƙwalwa. A ce mutum kullum cika cikinsa zai tab, To ba zai samu yawan rashin lafiya. Amma takaita abinci yana ƙara lafiya, yana ƙara fasaha. Domin ya an faɗa albidnatu tuzibul fidana, cika ciki yana daƙiƙantar da bawa. Ya ce ai yan lamomi sun ishi ɗan adam, yuqimna sulbahu, waɗanda za su ƙarfafa gadon bayansa a wajen ibada. Shine fa in kana la mahalata, idan ya zama ban hali a haka, ai la budda min ziyada, ai manzo Allah yana nufi ba makawa, kai ba za ka iya wato cin yan lamomi ka haƙura ba. To sannan sai a tafi kasawa uku ɗin, sai a tafi kasawa uku. Fa thulusu li da'amihi, kaso ɗaya dan abincinsa, wa sulusu li sharabihi, kaso ɗaya dan shan ruwansa, wa sulusu li nafasihi, kaso ɗaya dan numfashi. Nafasu shi ake kira numfashi, amma nafsu asalin nafsu rai kenan, nafasu numfashi. Saboda haka wannan fa'un ɗin a lugha fataha za a yi mata, nafasu ba nafsu ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin fasaha muhammadiyya, tadawu ibadallah fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'an ghayru da'in wahidin ala harimu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin fasaharsa muhammadiyya sallallahu alaihi wasallama, fasaharsa muhammadiyya yake cewa ta dawo ibadallah. Ibadallah ɗin nan munada ne mudafun, an yi hazafin adatun nida'i din ne, kaman a ce ta dawo ya ibadallah, ya ku bayin Allah, ku nemi magani. Kada mutum ya ce shi ba zai nemi magani ba a rayuwarsa. Ko da yake manzo Allah ya faɗi wata gara ɓasa a cikin bayin Allah masu ƙololuwar imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne waɗanda ko magani ba sa yi, in abu ya same su kawai sai su haƙura. To wannan ana faɗar wato matsayi ne na wasu al'umma, amma ba fa kowa ba. Domin ai mun karanta Imranu ɗan Hussein, Imran ɗan Hussein sahabin manzo Allah, Husainu mai sadun sahabi ne na manzo Allah, shi Imranu bin Hussein lokacin da ya ciwon maruru, yana cikin bala'in jiya ciwon maruru, mala'iku ne suka dinga zuwa suna duba shi, mala'iku suka dinga zuwa gaba da gaba suna duba shi. A lokacin bai yi magani ba, amma yana yin sakiya sai mala'ikun suka daina zuwa. Kaga kenan ashe wancan haƙurin da ya yana da matsayi, yin maganin ma kuma yana da matsayi. Akwai waɗanda suke lamun cewa manzon Allah ba za su roƙi kowa komai ba. A cikin hadisan manzon Allah duk mun karanta wannan. Sahabban suke cewa mun ga waɗanda suka ɗau wannan alƙawari, wallahi ko bulalar su ce ta faɗa a ƙasa ba za su ce da wane miƙo mun ba, suna ganin in suka ce da wane miƙo mun to sun warware alƙawarin manzon Allah. To amma kaga sauran al'umma ai ba a hana su ce wane taimake su ba, ba a hana ba. Na fata a fahimta. Yawwa, shi manzo Allah malamin duka ne, shi kuwa malamin duka to kowa da irin kwakwalwarsa, kowa da irin imaninsa, kowa da irin ilimin da za a bashi. Ko mutum 10 za ka koyar, to kowane mutum akwai irin kwakwalwarsa, akwai irin ganewarsa. Ballantana mutanen duniya gaba ɗaya, har ma aljanu gaba ɗaya manzo Allah aka ture cikinsu. To kaga kowa akwai matsayinsa. Annabi yakan yi magana shamila, yakan yi magana wato khasatan da wasu mutane tsiraru, kuma kowa akwai irin nasa matsayi. Domin ai mun sani a hadisi cewa manzo Allah ya fito ya tafi neman abinci gurin sayyidina Abubakar, babu. Aka tafi gurin Sayyidina Umar, babu. Da an karanta wannan, na fata a fahimci wannan. Yawa, to manzo Allah ya ce ku yi magani ya ku bayin Allah, fa inna Allah, domin Allah lam yaba, ina ganin ya ba ne ya umbadun ainun, amma na ganin ya ce ya da'a ya undalun ainun. A nuska tawa ca ya lam ya da, wato sai nake gani kaman ainihin ni abun da na karanta a baya can kaman ya umbadun ainun zai zama lam ya ba. Ban san abin da ya sa muku a naku nuska ba. Ya'un badun badun ko yawwa, amma nan lam ya da'a ce, duk masu nuska irin ta nuna za su ga lam ya da'a, wato ya'un dalun ainun.
To lam ya ba'a ne, domin da yawa shi badun yana da wahalar furici ne. In mutum bai iya ba sai ce da shi ra, wani kuma sai ce da shi ra, amma dai asalin makharajul huruf ɗinsa wato badun ne. Lam ya ba da'an, Allah bai taba aje wata cuta ba, ba wata cuta illa wa ba'a lahu dawa'an, sai Allah ya ajiye wannan cutar magani. Ma'ana duk wata cuta tana da magani, in ji manzon Allah. Wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, ya tambaya. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Sai cuta ɗaya, ghaira da'in wahidin, banda cuta ƙwaya ɗaya. Wace cuta ce da bata da magani? Ba mutuwa ba ce. Dan da wasu da an ce wace cuta ce bata da magani sai su ce mutuwa. A'a, ba mutuwa ba ce. Alharimu, tsufa. In tsufa ya tsufa, za ka ji tsoho yana cewa kafarsa tana ciwo, ko bayansa yana ciwo, ko idansa yana ciwo. To wannan idan cutar tsufa ce ba ta da magani, saboda nassi ne na Alƙur'ani manzon Allah yake ma istidlali akai. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, wanda duk muka bashi tsohon rai, muka bashi tsawon rayuwa, za mu sunkuyar da halittarsa. Wani yana tsaye kyam sai rankwafa, wani sai rarrafe, wani sai dai kwanciya a shanya shi, in dai rayuwa ta yi tsawo. To saboda haka idan cuta ta tsufa ce, to wannan duk maganin da za a sha, duk maganin da za a sha, sai dai a ɗan samu ɗan sauƙi sauƙi. Amma wannan cuta ta ciwon jiki na tsufa yana nan, ko rashin gani wani, ko wani abu dai na alamar cewa ɗan adam ya tsufa. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, banda cuta guda ɗaya ita ce tsufa. Shine malam ya ce wa bil jumlati. To mai sauraron mu a cikin wannan fasaha muhammadiya da aka ɗan tsakuro ma kaɗan, aka ɗan tsakuro ma fasaha muhammadiya, wa bil jumlati, a gaba ɗaya dai abin da ake so a gaya ma, faqad alima sallallahu alaihi wa sallama alisinatal arabi. Manzo Allah ya san harasan Larabawa gaba ɗaya. Abin da ake kira harasan Larabawa, Larabawa fa kabila kabila ne, suna da canjin larabcin. Yanzu akwai balaraban da zai ce waladu, ɗa. Akwai lahajar da za ce ma wildu, ɗa. Kaman a ce wani mutum ne fasihi a ƙasar Hausa, a ce ya san canje-canjen kalmar Hausa, ya san canje-canjen kalmar Hausawa. Hausawa suna da canje-canjen kalmomi. Yanzu baka tsine ɗinnan a kurkusa, kaga muga muga su ba su da F, ba su da F, sai dai ha. Eh, an gane ai.
Na'am.
Yanzu ga ina ɗan Katsina ba ya tafi gida ba, wannan sufi in zo tsakon shi lahiya lahiya, shi ba zai sha lafiya ba, ba zai sha lafiya ba, sai dai lahiya. Eh, to haka zaka ji ko Sokotawa ko Zamfarawa da makamantansu. Hatta nan mutanen nan na kurkusa, wannan ƙauyen in ka wuce, wannan ƙauyen in ka wuce Kunkumi, ka wuce tashar wani ƙauye da zaka samu kawo kan gada, za a gansu kaman arami suke.
Kamar arami suke, ƙwarai kuwa. 'Yan Zariya ke.
A ba sai kun yi bayani ba ai, su sun sani ai. Ai ƙauye ne. Alaga mala.
Na'am.
Shi ma za ka samu a cikin lahajojinsu ba su yi daidai da na mutane Hausawa na gari ba. Suna da ɗan gurɓata a cikin yarensu haka, ba su kai ingantattun Hausawa ba.
Na'am, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Ba su kai ingantattun Hausawa ba. An gane?
Na'am.
Yawwa. Wanda ya gane ya gane, alaga wata mala. Kai ka gane ai. Yawwa. To Larabawa suna da irin wannan canje-canjen. To amma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ka ga ina ya nemi musu karin magana, yana yin magana da wannan, har ma su sai na Bakar sai gashi mun tashi a gari ɗaya, amma kana faɗar wata kalmomi na Larabawa mu ba mu san su ba. Sai ya ce da su aini a Bani Sa'ad aka rene ne musu dalla dalla. Bayan ku asalin lugar Annabi Ismaila aka sanar da shi. Akwai nassin da yake nuna mala'ika Jibril ya zo masa da asalin luga ta Annabi Ismaila wanda ya koya a gurin Jurhum. Domin shi ma Annabi Ismaila ai balarabe ne da ya koyan larabci a cikin kabilar Jurhum. In an ɗauko dogon tarihi na Annabi Ismaila. Shine abin da malai yake cewa bil jumlati a gaba ɗaya dai fagada alima sallallahu alaihi wasallama alsanatul arabi, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san canje-canjen harasan wato Larabawa. Fakana yukadibu kulla ummatin bilisaniha, ya kasance yana yi wa kowace al'umma ta Larabawa da harshenta, wa yuhawiruha, yana tattaunawa da ita bilugatiha, da juyawar lugarta. An taɓa yin wani yaro a nan ya zo daga wajen Sokoto, Sokoton nan yake haka, wance Sokoto ko? Sai yarinya ce haƙorinta yana ciwo, sai ta take cewa wayo haure na, wayo haure na. To yaran Kano ba sassan mai haure ba, haƙori su suke cewa, an gane yayi. Yanzu haka hatta Hausar Haɗeja nan yanzu ba Haɗeja ya ce sai, wai sai me yake nufi? Fitsari ba yake nufi. Eh, kaga an gane yayi. Yau wato duka irin wannan, to shi manzo Allah duka yana ji, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa kana kalamuhu, zancen manzo Allah ya kasance hikaman, hikima ce ta ƙarshe. In manzo Allah ya magana da hikima yake. Yanzu akwai hadisi da manzo Allah yake cewa tanakahu tanasalu fanni mukasirin bi kuma al'umma yawmal qiyama. Ai hadisi ne.
Na'am.
Ku ya aure ku hayayyafa, domin ni mai alfahari da ku ne a ranar kiyama. To hadisin ko da malaman hadisi wasu suna kallon kan ba ingantacce ba ne, to ka kaddara ma ingantacce ne, kuma ba ai ba kowane hadisi ne da za a ce ba ingantacce ba ne kuma a bi shi ba ingantaccen ba, saboda wasu ka'idoji da ake bi. In an samu wanda yana da raunin hadda ko ya taɓa wata magana wadda ba ta gaskiya ba, ko yana da wata alama ta yaudara, to in magana ta biyo ta hannunsa sai a yi wa maganar manzala ta kaɗan nan a ce wane fa ba mai ɗan yarda da shi ba, akwai wasu ƙarerai wani lokaci yana yi. Domin a ilimin matsalahu ba wai abun kunya ba ne a ce wane yana da ƙarya, sai a rawaito hadisi ya ce amma mai rawayar hadisin kazubun maƙaryaci ne, wai sai an kawo wannan ƙarya. Saboda me yasa aka ce mai masa ƙarya? Ba don wulaƙanta ba, saboda a kiyaye haƙƙin maganar manzan Allah. Sai a ce to wanda da ya kai hadisin nan mu dai mun ji daga bakinsa. Yanzu ai da yawa mutumin da ya saba ƙarya a cikin al'umma, mutum zai iya kawo labari ya ce to wane ne dai faɗa, amma ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
To wannan nan da ya faɗa ai wala Allah abin da ya faɗa kuma a rannan gaskiya ne. To saboda haka malamai sun tafi akan cewa za a iya samun hadisi a sunan raunanan ne kuma ingantacce ne. To hadisin nan ko da akwai magana a kansa cewa manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukasirin bikum al-umma yawmal qiyama, ku yi aure ku hayayyafa saboda ni zan yawaita al'umma da ku a ran kiyama. To ai dama al'umman manzon Allah ta fi kowace al'umma yawa. Annabi Musa alaihi salam shine na kusa da ake gani ya fi kowa yawa. Mutanen sa ai 12,000 ake cewa. Ko a nan karamar hukumar Nasara mun fi 12,000.
Wallahi.
A karamar hukumar Nasara kan mun mutanen Annabi Musa yawa. To kaga ai ya ce zai yawa. To dama ai Allah ya bashi yawa. Ko wasu wanda ba su yi aure ba ko suna ganin ba za su yi aure ba, al'umma manzo Allah ta fi kowace al'umma yawa. Sannan a cikin hadisin akwai hikima ta manzan Allah. Shikenan kawai manzan Allah ya mu dinga aure kawai, aure saki yanda dan Hausa yake yi. Kawai a tara iyalai kawai ba tarbiyya, sai ihu a gari, sai iskanci, sai dabanci. Bai san darajar Allah ba, san darajar manzan Allah ba. Irin wannan haihuwar annabi zai yarda da ita? Kawai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi aure a yawa. Haka annabi kawai yake nufi mutum ya aure 'ya'ya ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tufatarwa, ba makaranta, ba ilimin addini, ba na zamani. Ya bar su kawai sun sako gari sun dawo mutane suna ta ihu. Ko duk ba ma ganin irin waɗannan. An bar su ba tsari. Annabi zai faɗi wannan kake gani kawai ya ce a Allah annabi zai faɗi wannan ba. To kaga ce cikin maganganun manzo Allah hikima ce. Kuma al'umman mu a taƙaice duk wanda ma ya fito zai nazama ta shine abokin gabarta. Mu yanzu muna faɗar wannan ne da babban murya. Da yawa al'ummar mu ta Hausa wanda za su same shi zakakuri zai fito ya gaya musu wannan abu kaza da kuke kuskure ne. To daga ƙarshe shi suke nema su kai ƙasa duk da yanda za a yi. To wani abin ai annabi zai murna da wannan yawan ba, domin da yuyuyu gara guda ɗaya kwakwara. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai alfahari da yawan da ba shi da fa'ida ba. Kaga ya ce tanaka wuta nasaru. An gane yayi. Al'ummar da manzon Allah zai alfahari da ita, wanda za a je ba su kawo masa matsala ba, wanda zai alfahari da su a gaban Allah. Ka san an ce nagari na kowa.
Mu dai yanzu a ƙasar Hausa sai dai addu'a. A arewacin Najeriya wallahi sai addu'a. Kuma ko mutane sun so ko sun ƙi, wannan abin da muke faɗa haka yake wakana a yanzu. Ba mu san darajar kanmu ba galibinmu, ba mu san mu tsara abin da zai ciyar da mu gaba ba. Kullum sai mu zo mu riƙe hannunmu, ai an fi mu ci gaba. To kai uban me kake ba kawo ci gaban ka ba? Kai me kake a inda kake, me kake ba kawo ci gaban ka ba? Wannan abin da muka tsinci kanmu ne.
Lokacin ana kawo ci gaban masu na mai da shi.
Ana kawo ci gaban suna mai da shi ba saboda tsabar gidajenci da dakikanci. Yanzu ko wannan karatu yan da kuke ji muna kawo muku, gwagwarmayar da muka sha a ƙasar Hausa, in mun gaya muku wani sai ya yi kuka, wallahi wani sai ya yi kuka. Karatun ake na rayuwa, wani ma yana kallon aikin banza ne.
Ƙwarai.
Idan yanzu mutumin yamma ya ɗaure wa karatun boko gindi, a yana da hujja, shi ya fara zuwan masa.
Ƙwarai.
Kuma a yanzu a yamman da kake gani kamar sun fi mu ci gaba a harkar ilimin zamanin, har na addinin yadda suke ɗaure masa gindi a yanzu, mu ba kusan mun saki mun zama ɓatan bakatanta. Mu ne dai wakilan tarbiyyantar da yara a addinin ko ta nake da yawa akwai 'ya'yan wasu, sai lokacin da za a ce school fees take ya zo, sai kowa ya cika wannan da iska, wai sai kwana 2 ya dawo. To wannan rayuwar za mu rayu. Saboda haka wannan hadisi kada wani malami ya ɗaure wa masu yawan aure saki gindi da shi, ya ce annabi ya ce tanaka hu tanasalu fa inni mukasirin bikum wal umama yawmal qiyama, ku yi ta aure ku hayayyafa, ku hayayyafa. Ka tarbiyantar ya wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, sai koma ka hada ta da wannan hadisi. Ya kuma su imani ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Shi sa ni wallahi a cikin rayuwata duk mutumin da na gan shi da iyalai da yawa na ga bai san kansa ba, wallahi darajarsa ba ta da yawa a gurina. Akwai mutane da yawa da da mun gansu suna da kima, wallahi wani ya kawo mana yaya kaman ya wajen 14 da ya kawo, yaran sun girma, sai nake yaran interview nace yaran nan sun yi firamare, yace ba inda na sa su, kuma sun girma. Tun daga sanan na mai da shi zero, wallahi tun daga sannan na mai da shi zero. Kuma daga ƙarshe da aka yi yaran nasa, daga ƙarshe da kulla kurciya duk suka gudu. Iyayensu mata ne wajen guda uku yake aure da su, su za su zo su dinga masa Allah isa a gabanmu, ba sai mun faɗi kowaye ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan rayuwar a cikin ta muke, mun san ko suwaye, mun san al'adarmu. Kuma da an zo an gaya musu kwanan can maganganun sarki, shi sarki da ya murabus ba maganganu yake na ilgazi. Shi ilgazi yake. Me ilgazi? Wani mai gida ne ransa ya ɓaci akan wani abu, sai ya faɗi ƙololuwar hukunci, sai kuma dawo ya ta zagi. Shi magana yake ta ya leƙa ya ga matsaloli. To Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi wato hikima ce ta sayyidina Rasulullahi. Ya ce baligatan, Allah ya ba shi hikimomin isassu li ilmil awwalin wal akhirin, ga ilimin farko da ƙarshe. Allah ya ba manzan Allah ilimin farko da ƙarshe, tunda ya ce wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzan Allah, Allah ya ba mu fahimtar maganganun manzan Allah, kuma ya ba mu ikon aiki. Yawa, saboda mu gaskiyar magana a cikin kabilan mu a yanzu, ni tuni na riga ne wa kaina kabbara huɗu, ba neman yabon mutane muke ba wallahi. Wannan zaman da muke wallahi inda neman yabon mutane muke da abun bai zo haka ba. Hatta mutanen da suke cikin mu ta yake duk wasu matasa sun zo don mu nuna musu atta'anni bi da sannu sannu da juriya. Wasu ba ja da baya suke ba, duk waɗanda suka ja da baya mun kalubalance su, wallahi yanzu ba wanda ya ci gaba. Kuma ba wai baki muke musu ba, a'a matashi ne zai zo gaggawa yake, shi so yake dare ɗaya dare ɗaya. Hatta a cikin wannan harkar ɗariƙa faiza ana samun matasa 'yan yanka da reza su zo su tara wasu su yi ta ihu ba ilimi. Ko da ba mu san wannan ba, in mun san irin waɗannan abubuwa da gaggawa da shirme da ƙarya, mutum ya fake da addini ya ta damfaran mutane, kuma ba sa son a gaya musu. Wani da za ka gaya masa ce wai ca aka ka kula da kanka, ƙarya kake. Bayan an ce in kula da kaina ɗin, an ce in yi wa'azi, an ce in yi wa'azi, inda kawai ca aka kowa ya ta kansa da annabi ya zo sai ya shiru.
Ƙwarai.
Tunda in dai tsari ne baka fi manzo Allah ba, da annabi sai ya shiru ya bar kowa kawai. Amma idan annabi yana wa'azi idanuwansa ma ja suke, sautin sai daga sama, ko ba ka makaranta sira ba. To al'ummar mu tana da buƙatar gyara riki da yawa. Wannan dai a taƙaice ne dan uwa mai saurare, Mun tsaya iya wannan a cikin wannan littafi, iyaka abin da malam ya kawo kenan na fasaha muhammadiyya. Amma muna jan hankalin musulmi, duk inda ya ga maganar manzan Allah fasaha ce a cikinta. In dai ta inganta daga manzan Allah, to fasaha ce tsantsa a cikinta.
Na'am.
Eh. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وإن أمارتي بسوء ما تعذر من جارها بنذير الشب والحرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولا عد من الفيل الجميل كلال في ألم براسي غير محتشم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لو كنت أعلم أني ما أوكره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بل برد جماع من قوايتها كما ترد جماع الخيل باللجم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولا ترم بالمعاذ كثر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والنفس كدبل إن تؤمن شب على حب الرضاء وإن تفدمه ينفدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
سرب هواها وهاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وراي هواي في الأعمال سائمة وإن زالت المرأة فلا تسمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
To malam yana ta magana ne akan son zuciya. Wannan fasalin ba fasali ne na kan son zuciya. Yake magana ka yaki son zuciyarka. Haka karatun da muka gama kenan yanzu. Da yawa son zuciya ne ke halaka mu. Amma mutum da ya ga abu tsaf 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 yayi kyau, sai ga mutum ya rabo. Amma ran da fa ake gyara abun ake shan wahala, shi ya baka kaje can. Wai za ke lahun an fi kuma mara kuma lau qalu antihumu mallan sha Allah hada ma an ce da mutane su zo a haɗa kai ayi wani abin alheri, kowa sai dare ya gudu. Amma da abin ka yayi kyau sai a zo kuma ayi ma rububi a ce za a yi ma wawa. To Allah ya ba mu juriya.
Amin.
Allah ya ba mu yaƙar san zuciya dan alfarmar sai na Rasulullahi. Yan uwa, haka za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Allah ne ma ya kaddara muka fito. Jiya ba mu dawo gida ba sai wajen ƙarfe 4:30 na dare. Jiya a maulidan da muka fita sai wajen 4:30 muka dawo, mala awalu.
Haka yake shehu.
Ni ban tsammanin ma za ka fito ba wallahi. Kaga duk sauran mayaƙan sun gudu. Duk sauran mayaƙan sun gudu. Lambar wayan nan da ake haɗuwa da mu wajen gaisa ko ba mu shawara ko bayar, 07036232721. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.